Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Abin mamaki shine, shin wai muna karatun addinin nan don saboda mu gyara kanmu, mu nemi gafarar Allah, mu tuba don saboda mu shiga aljanna ta kowace ƙofa muke so, ko koya abin yake? Ban yi tsammani ba na taɓa wannan magana, amma an ban yi ta ba yanzu na shiga uku. Allah zai ce me yasa kaga kuskure ba kai magana akan shi ba, wa kake ji ma tsoro? To ina jin tsoron jahannama, ina jin tsoron Allah ce baka da hujja, baka da uzuri ga abubuwan da na maka na falala a duniya. Kun ga kenan na shiga uku. To abin da na gani shine ban san lokacin da musulmai suka fara yanki ƙasaru idan sun je Makka ba, gaskiya ban sani ba. Ni ma lokacin da nake zuwa Makka ba shakka lokacin da ni ɗan taƙalidi ne. Ina zuwa masallatai na Ka'aba da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in yi raka'a huɗu huɗu, inda ake huɗu, uku da kuma biyu, ko da ke uku da biyu wannan da sauƙi. To amma ta huɗu huɗun gaskiya akwai rikici, don saboda kamata in ƙasaru, ba kamata ya ma a ce zan yi ƙasaru ba, a'a sunna ita ce in yi ƙasaru, don saboda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ya yi a zuwan shi umra su uku da kuma hajjin shi ta ƙarshe inda ya umra da kuma haji. Kuma ban ji an ce ba akwai wani sahabi wanda bai yi haka ba. Baicin sharrin da aka ƙulla ma Usman Ibn Affan, an ce wai ya yi raka'a huɗu a Arfa Amina. To duk waɗannan dalilan sharri ne aka ƙulla masa na Usman Ibn Affan. Ba wani sahabi wanda ya taɓa yin ibada ba a kan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wani ita ce magana ta. Don saboda haka ya rage gare ka, ba za ka ce ba ita gwamnati tana da laifi, tunda ba abin kowa a cikin kuskure akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Ba a kuskure a cikin addinin musulunci, kuma ba ka koyi da kowa sai kai iliminka. Baka ne tashi ka nemi karatu ba, ka tashi ka nemi ilimi ba, a gaya maka ka ce wane ya ce shi wane ne shi, to shi ɗin nan wanda ya ce shi wane ne shi zai tashi da ran tashin kiyama, zai ba da da hujja, na karanta na fiɗi, kai kuma baka karanta ba, ka ji ka ce ba haka ne ba, kuma baka je wajen malamanka ba su gaya maka gaskiya, ba gaskiya ba ta zato, su ɗauko littafin su karanta maka, ba su iyawa, ba su da shi. To ya rage gare ka. Tun da nake magana shekaru 40 ina maku wa'azi akan ku dawo ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. To wallahi ko ku gyaru ko kuma kun san sauran. Assalamu alaikum.